Rundunar sojan sama ta Najeriya ta ba da sanarwar fatattaka da kashe da kai hari ma sansanonin 'yan bindiga da ke jihar Zamfara. Mai magana da yawun rundunar sojan sama na Najeriya, Air Commodore Ehimen Ehojame, ya ce rundunar sojan ta samu bayanan sirri masu tarin yawa wanda ya ba ta daman kai samame a ƙauyen Tsauri da ke nan jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Tsafe. Ya ba da bayanin cewa akwai wani sansani da suka samu labarin shi, wuri ne da wani gawurtaccen ɗan bindiga yake aje mutane, sannan suna aje da tarin dabbobi da suka sace na al'umma, kuma wuri ne da suke aje makamai da kayan abincinsu, kuma sansani ne ma shine yake ba su dama su kai hari ta ɓangarori da dama a yankin ƙaramar hukumar Tsafe, wanda Allah ya ba su dama sun yi fata-fata da wa'annan mutanen, kuma duk an aika su kiyama. Wanda yake bayani da cewa su dama babban nasararsu akan in suka je aiki su samu nasara a target ɗin da suka samu, ya zamanto an samu nasara. Kuma yana ƙara kira ga 'yan Najeriya a ƙara ba su goyon baya ga duk aikin da suka sa a gaba. Sannan kuma rundunar soja ta Najeriya ta ba da sanarwar kai hari ga 'yan Boko Haram da suka yi mata, wanda ya sanadiyan kashe sojoji guda biyu da kuma 'yan Civilian JTF sun kai su ma wurin guda biyu a nan jihar Borno a yankin Dambuwa, wanda ta ba da labarin cewa a daidai lokacin da sojojin na Najeriya ke kan aikinsu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wa'innan 'yan ta'addan suka kai musu farmaki. Sannan kuma again rundunar sojan Najeriya ta ƙara ba da bayani akan nasarar da ta samu na kai hari ma 'yan bindiga, wani gawurtaccen ɗan bindiga a yankin Kwara, ta kuma kai hari a yankin Kebbi, sannan kuma ta kai hari a nan ɓangaren Dutsen Ma na jihar Katsina. Nan ma ta ce ta samu daman kashe wasu 'yan bindiga masu tarin yawa wanda bata san iyakansu ba. So yana daga cikin nasarori da muke ƙara faɗa ko muke ƙara gode ma Allah na ake samu, wanda a ƙara ƙaimi. Dalili, in kuka duba ɓangaren jihar Niger yanzu aka yanke Shiroro da wasu ƙauyuka da ke zagaye da yankin, tun daga har zuwa yankin Kwantagora ta baya, wa'innan yankunan suna fama da matsalar 'yan bindiga ƙwarai da gaske, kuma sai ma sun ba da kuɗaɗe. A yanzu maganan da ake ciki, da yawa ba su ma kwaso amfanin gonansu ba. An yi girbi, an yi komai, amma kwasowa ya gagara saboda 'yan bindiga sun ba da cewa dole sai an biya su wasu kuɗaɗe masu tarin yawa. Banda nan, a nan jihar Zamfara ma akwai kayan amfanin gona wanda an riga an girbe an cire, shi ma kwashe shi ya gagara, sai an biya 'yan bindiga miliyoyin kuɗi sannan za a kwashe a kai gida, masu kaiwa kasuwa su kai kasuwa su siyar su samu kuɗaɗen da za su riƙe a hannunsu. Muna godiya da jinjina ga rundunar sojojin Najeriya, amma yana da kyau a ƙara mai da hankali ƙwarai da gaske wurin kawo ƙarshen wannan matsalan gaba ɗaya. Al'amarin ya fitina al'umma, ya ishi al'umma, kuma ya zama mana ƙadangaren bakin tulu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ku like, ku sharing wannan page ɗin namu. Insha Allah akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.
Ina so dan Allah, ina so a yi min wani irin sharing a bidiyon nan. Ina so a mun sharing ɗin da ba ku taɓa mun irin wannan sharing ɗin ba. Sakamakon muna so wannan bidiyon ya je viral sosai sosai, saboda kuma ku min tagging ɗin Donald Trump a cikin wannan. Zan fara muku tagging ɗin social media handle ɗin shi, kowa ya je min tagging ɗin shi. Sakamakon wani sako ne muke so mu tura a nan gurin. Yanda ake kashe mutanenmu na arewa, ba ma fitowa, ba ma yaɗawa, muke kuma mu shiru a wannan lokacin, ba ma cewa ƙala, ba ma cewa ƙala a wannan bidiyon. Lokaci yayi da zamu dinga fitowa mu muna ƙara yaɗa duk abubuwan da ke faruwa, zamu ƙara yaɗa shi a wannan lokacin. Ku saurari ku ji abin da English Alhaji yake faɗa. Yace dole 'yan arewa mu ma mu fito mu dinga yaɗa bidiyon mu, mu tashi. Dole 'yan arewa mu farka daga baccin da muke yi, mu tabbatar da cewa muna bibiyan haƙƙin mu, ko da ƙwayar zarra ne haƙƙin mu, mu tabbatar da cewa mun kwato shi a ƙasar nan. Mu daina shiru muna bari wasu daga baya, wasu 'yan kudu ko wasu daban suna zuwa suna claiming din right ɗinsu a kanmu. Dole ne in an kashe namu mu fito ma mu faɗa, in yanda suke faɗa an kashe nasu mu ma mu faɗa.
Shi dalilin shiru da muke ne yasa har aka samu wasu makaryata makaryata a cikin Najeriya suka fito suna cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba a kashe Musulmai, Kiristoci aka fi kashewa. Dole ku fito. Jiya kashe-kashen da aka yi a yankin Katsina da Zamfara, dole mu fito mu ƙara yaɗa shi. Ku saurari bidiyon nan ku ji. Bayan kun saurara, dan Allah muna so ku mana sharing din shi, dan Allah da Annabi, ku mana sharing sosai ba kaɗan ba, dan Allah. Mu je.
I told you guys that I'll be bringing evidence of the attack that happened yesterday, being the 13th of October, November 2025, in Yabulutu, in Gaji, in Alkalawa, in Garin Magaji. I told you guys that I'll be bringing the evidence of the attack that happened there. More evidence will be coming. More evidence will be coming. These are graves. Graves being dug this morning. These are graves being dug this morning, being the 14th of November 2025. Nigerians will be laid to rest. See them. Number of graves. More than 15 people. More than 15 will be laid to rest this morning. More evidence will be coming. I'm going to get videos. Videos. You know I cannot post dead body here because of a policy. Follow my Telegram because enough is enough. We need to stand and speak out now. Arewa people, start speaking out. Nigerians, start speaking out. We are losing our lives every day. Nigerians, they die every day. These are graves being dug, not for dogs, not for cats, for human beings, for father, for mother, for children, for sister, for uncle. These are graves being dug. Nigerians, it is time that we stand up and speak. I don't care whether you be Hausa, you be Igbo, you be Yoruba. I don't care. I care about the lives of Nigerians that are dying every day in this part of Nigeria, this northern part of Nigeria. See the graves. See graves. More graves. They are still digging more graves in some other places. Nigerians, stand up. Arewa, Arewa, come out and speak. Arewa, ku fito, ku fito, come out and speak. We are dying every day in this part of the world. Every day. Every day. You know the story, they will not tell you. The media will not show you. The media will not show you these things. They won't. They won't. The federal government of bandits will not be showing, will not allow them to show you these things. But you know the story.